DW ra'ayin malamai.
To a ranar 24 ga watan Oktoban shekarar 2025 ne shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na Najeriya ya sanar da garan bawul a fannonin tsaro a ƙasar. Matakin ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsaloli na tsaro kama daga Boko Haram da 'yan fashin daji da rikicin 'yan aware da kuma rahotannin baya-bayan nan na jita-jita na juyin mulki a cikin ƙasar. To akan wannan batu ne za mu tattauna da malamai a cikin wannan shiri, kuma akwai Abdullahi Tanko Bala da Zainab Muhammad Abubakar da Abdulrahman Hassan sai Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Sunana Abdulrahim Hassan, za mu kasance da ku a cikin shirin. To kai tsaye idan muka fara da ke Zainab Muhammad Abubakar, me wannan sauyi da ya zo bazata yake nufi?
To, ba zan iya ce bazata ba, ko da yake ba zata ɗin ne, saboda ba a hangen cewa za a yi wannan garan bawul a Najeriya ko kuma sauyi nan take. Idan za ka iya tunawa, idan muka duba tarihi na harkoki na kula da tsaro a ƙasa, ya kamata kowane babban jami'i na ɓangaren tsaro kar ya wuce shekaru 2 a kan karagar mulki. Kamata ya bayan shekaru 2 a samu sauyi, saboda me? Wannan na ɗaya daga cikin matakai na tabbatar da tsaro a ƙasa, ta yadda mutum ɗaya ba zai dawwama na tsawon lokaci ba. Idan muka dubi Najeriya a shekarun baya-bayan nan, idan muka waiwayi mulkin tsohon shugaba marigayi Muhammadu Buhari, shine kaɗai shugaban ƙasa da ya ajiye wa'annan hafsan hafsoshin ɓangarori daban-daban na tsaro na tsawon lokaci, har suka zo suka zama ma kamar ba tsaron suke ba, ba ayyukansu suke yi ba, mutane sun gaji da su. Kuma idan aka duba za ga cewa a tarihi na kula da har ɓangaren tsaro, sauyi ya shi ya zama dole a yi sauyi bayan kowane shekaru 2 a naɗa, saboda me? A ga tasirin yadda ake samun ingancin tsaro ko kuma rashin sa, musamman ma idan aka duba aka ga halin da Najeriya take ciki, take fuskantar barazana iri-iri daga ɓangarori daban-daban, kamata ya a riƙa yin wannan sauyi akai-akai. Wani tasiri ga wannan sauyin shine zai taimaka a cikin gidan sojan, wata ina nufin a rundunar sojan za a samu sauyi saboda an ɗago wasu, wasu kuma za su koma su huta. Kaga za a samu ƙarin manya-manyan jami'an soji, za a samu ƙarin watakila manjo-manjo a cikin gida da dai sauransu waɗanda aka ɗago da su. Kuma zai taimaka wajen ganin cewar a kwanakin baya mun san cewa a baya bayan akwai raɗaɗin cewa an yi yunkurin juyin mulki a Najeriya. Gaskiya ne ba gaskiya ba ne, wannan ma wani dalili ne da ya kamata a yi garan bawul a ɓangaren tsaron tarayyar Najeriya, duba da cewar idan aka samu kishin kishin cewa akwai yunkurin juyin mulki ko akwai abu makamancin haka take barazana ga zamantakewar demokuraɗiyya ko ga tsaron ƙasa, to kamata ya yi a yi garan bawul, a yi sauyi, a samu yadda za a yi a ga cewar an tabbatar da inganci na tsaro. Sa'annan shi kan shi shugaban ƙasa, ko kuma ce fadar shugaban ƙasa, fadar za ta fi zama cikin natsuwa idan aka ce an samu canji. Ba da za a ce kana hafsan tsaron ƙasa, an yi yunkurin juyin mulki, sannan a barka kuma ka zauna kan wannan kujera. Dole ne a samu sauyi.
Na'am, to Abdullahi Tanko Bala, duk da cewa ita fadar gwamnati ta fito karara ta karyata wannan jita-jita na yunkurin juyin mulki, sai kuma gashi kwatsam ƙasa da mako guda wannan garan bawul ya faru. Me wannan yake tabbatarwa? Shin da wanne za a yadda, batun da Zainab take cewa akwai buƙatar daman kowane shekara 2 a yi sauyi, ko dai a batun juyin mulkin ne yake ƙara fitowa fili?
To, masu magana na cewa wai in babu rami mai kawo zancen rami. Duk da cewa sun fito sun masanta cewar babu wani batun yunkuri na juyin mulki, magana ce kawai ta rashin da'a da waɗannan sojoji da aka kama suka nuna da kuma rashin biyayya ga tsarin doka, sannan da ƙorafi da wasunsu suke da shi tsawon lokaci cewar kamar ba a samu ƙarin girma ba a tsakanin su, inda su ne dalilan da gwamnatin ta faɗa. To, wannan sauyi da aka yi kusan in ce a wurina ya zo a daidai, din ya dace. Zainab tana maganar cewa ya kamata akalla a ce duk bayan shekara 2 a yi mulki, a yi jami'ai na kula da hafsoshin soji.
sauyin, a yi garan bawul,
To ba shekara 2 ba, kamata yi a ce duk hafsin sojin da aka naɗa a matsayin babban hafsin sojin ƙasa ko manyan jami'an tsaro a riƙa ba su wa'adi. Misali, shugaban ƙasa ya naɗa ya ce to na baku wata 6, cikin wata 6 in ga sauyin da za ka kawo. Idan babu wani sauyi, me amfanin zamansa? To amma an bar su sai mutum ya zo cika aljihunsa da kuɗi, shikenan.
Sai ya tafi. A zo a ce za a siyo makamai, ba a siyo ba. A zo a ce an ba da kwangilar kaza, ba a bayar ba. Ko an bayar ba bayar ba, 'yan ƙasa dai ba sa gani a ƙasa. To tun yaushe za a zauna don Allah da Annabi? Tun shekara yau shekaru 16. Boko Haram tun suna amfani da sanda da kokara. Ba su da komai, yau sun komai ba. Har suka zo suna sarrafa bindiga zaruruga. To yau ta kai suna amfani da bindiga ba ma AK-47 ɗin ba. Yanzu sarrafa tanka suke. Kuma har ta kai yanzu suna harba wato jirgin mara matuki, wannan drones haka, su kai hari ga barikin sojoji. Amma soji suna tsaye, maimakon su da za su riƙa kai musu hari, ya zama sojoji 'yan Boko Haram ɗin ko 'yan ta'adda su suke kawo hari, sojoji kuma su kare.
To amma wannan za a iya cewa kamar gazawar su ce, tunda shi kamar Christopher Musa, ɗaya daga cikin shugaban hafsan sojin Najeriya da aka sauke yanzu, ya fito karara ya ce inda 'yan Najeriya ne kaɗai ke aikin Boko Haram da an daɗe da gama da su. Ya yi zargin suna samun tallafi ne mai ƙarfi daga ƙasashen waje. Baka ganin kamar taron dangi ne ya sa wataƙila ba a ganin tasirin su?
Taron dangi daga ina?
Ai shi ya faɗa, ya ce daga ƙasashen waje dole ana ba su tallafi da yawa.
To, su suna ina ba sai su binciko su ga ina ne suke samun tallafin. Ai amfanin jami'an tsaro kenan. Ku bi diddigi ku ga suwa suke ba su taimakon, kuma daga ina suke samu, a ina ake kawo musu. Amma da babu wannan ba. Wannan ya zama kawai ni abu da zan ce kamar ihu bayan hari. Ka gani? Kamata yi gaskiya rundunar sojin Najeriya a yi garan bawul sosai. Ba ma kawai ga shugabancin sama ba.
To, Abdurrahman Hassan, shin kai a naka fahimtar wannan garan bawul ɗin da aka yi an yi ne domin kare shugaban ƙasa daga barazanar juyin mulki ko dai a domin kawo wa ƙasa tsaro?
To, na gode Abdulrahim. Wato abin la'akari dai anan shine cewa ya kamata a yi bita kan shi irin aikin da ya yi tsawon wannan lokaci da aka damƙa mai wannan amana, tun da amana ce ta ƙasa, shi Christopher Musa. Shin kawo yanzu ya cimma nasara ko ya kasa cimma nasara? Sannan wannan yunkurin juyin mulki da aka yi, akwai hannunsa ciki shi yasa aka hidda shi? Ku hito ɓaro ɓaro da hannunsa ciki, ko kuma akwai wata masaniya da ake ganin yana da? Saboda ai galibi in dai aka yi juyin mulki ba a samu ba, ba a yi nasara ba, to ai ni babu wata hujja ta hidda shugaban sojojin tunda ba a yi nasara ba. Kusan dai kenan an cimma nasara na ganin cewa yana riƙe, yana sanar da abin da ke faruwa.
To amma da yake ba shi kaɗai ba ne, kuma kusan yawancin shugabannin jami'an tsaron ne aka soke, kuma su fadar shugaban ƙasa sun ce saboda taɓarɓarar tsaro da ƙasar ke fuskanta ne. Amma shin kai ka gamsu da wannan ko a saboda barazanar kada a yi kifar da gwamnatin shi Tinubu ne?
Eh, ai duka biyu ne. Akwai fargaban, sannan kuma ƙasar rashin tsaro ya ƙara a Najeriya a kwanan nan, kuma ya sani. Kusan da baya Boko Haram ana magana an kakkaɓe ta. Shekaran jiya ko ma jiyan nan a Borno gari uku suka je suka banka wa wuta. Gwamnan jihar yana balaguro yanke dawo. Kuma kowa ya san baya bayan nan hare-haren sun yawa. Abin da nake so in ce nan, gaskiya ne nauyin aikin tabbatar da tsaro yana kan aiki soja. Aiki na tabbatar da tsaro na ƙasa yana nauyi ne kansu, amma al'umma ma suna da wani ɓangare na gudunmuwa da za su bada. To amma yau sai aka waye gari da waɗannan al'umma ake haɗa kai ana mummuna aiki. Ka gani?
Kamar kina son ki ce kamar da magana a bakin ki.
Bayan wannan gazawa ce a ɓangaren jagora na rundunar soji a ce 'ya'yan cikin gidan sun yunkurin juyin mulki. Idan har akwai tabbaci na cewa ko kuma ma kamar yadda ake jita-jitan, kamar yadda Oga Abdullahi ya ce, in babu rami ya kawo batun rami. Idan har an yi yunkurin juyin mulki, to akwai matsala a cikin gida, ina nufin cikin gidan sojojin. Kaga kenan shugaba shine zai zamanto shine jagora, ai 'ya'yan shi ne suka yi ƙoƙarin yi. Me ya kamata gwamnati ta yi?
To amma Abdulkarim, me kake ganin ya kamata ita gwamnatin ta yi, tunda shi shugaban ƙasa shi yake zaɓo amintattunsa waɗanda ya yarda da kamun ludayinsu ya kawo su akan shugabancin waɗannan harkoki na tsaro, kuma Hajiya tana cewar kamar akwai ayar tambaya?
To ni abin da zan fara shi ne gaskiya a wannan abin ya zo akan gaba kamar yadda Abdullahi Tanko Bala ke faɗi, kuma shugaba Tinubu ya yi abin a yaba a wannan karo a wannan fanni ta ɓangaren nan, watakila ya kuma tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Kaga duk wanda zai tsora yanzu.
Wajibi ne ya zage dantse don ganin cewar ya yi abin da ya dace. Sannan kuma akwai magana nan da Abdulrahman Hassan ya fara.
Amma abin da ya dace ta ina, Abdulkarim, akan bai yi yunkurin kifar da mulki ba, ko dai abin da ya dace ta ɓangaren ganin ko ina an samu?
Ni ta ɓangaren sai ta harkokin tsaro nake magana. Wancan batun yunkurin juyin mulki sun ce jita jita ce, to amma me an ma kama ma jami'a wurin kusan 16 a ƙananan sojoji da kuma har da birgediya guda ɗaya, har ma an ce dan ya fito daga jihar Niger. To ya kamata su fito fili da ma su cikakken bayani. Wannan kumbiya kumbiyar da lumbu-lumbun da suke ita ma bana son ta. A koyaushe ɗan Najeriya yana da yanci, yana da haƙƙi a fito a gaya mai ma me yake wakana. Sannan a baya bayan nan gwamnan jihar Zamfara ya yi wani ikirari cewar yana ganin masu kai hare-hare, yana ganin su a cikin minti 10 kaza in aka bashi dama da sauransu. Shin me ya hana su jami'an tsaron, manyan hafsoshin tsaron, watakila su turke shi ya ba su bayanan da ya ce yana da su, idan kuma abin da ya faɗa ba haka ba ne ba, a ɗau matakin da ya dace a kan shi? Amma kaga irin wannan sai ta huce haka, wani ma sai fito ya irin wannan bayanan, alhali su suna manyan hafsoshin tsaro, suna nan suna gani ana ta yi. Kuma sai kuma misali sai ka ji an ce sun kashe 'yan bindiga kaza ko 'yan ta'adda kaza, amma ba za ka taɓa ganin gawawwakin su a rubuce da misali gashi guda kaza ba. Ko kwanan da suke cewa sun kashe 50, ni a hotuna da na gani da sauran da na irga ba su fi mutum 9, 10 ba da na gawarwaki da gani a kwance. Me isa kullum suke irin wannan? Sannan su kuma in an kai musu harin ba sa son ba da bayani har sai bayan da 'yan jarida suka fitar da labari, sannan sai su ce kuma ai abubuwa ne national security, me irin wannan. Sannan akwai batun da Abdulrahman sai ke magana, scorecard, shine aikin da aka ba mutum, shin ya aiwatar da abin da ake so, bai aiwatar ba, wani mataki ya kamata a ɗauka don a kaucewa kurakuran da aka tafka, musamman a gwamnatin da ta gabata. An yi abin da aka kafa a tarihin Najeriya da ba taɓa yi ba. Hafsoshin tsaron nan sun kasance tare da gwamnatin har sai da ta sauka shekara 8, wanda ba taɓa yi ba. Kuma daga baya aka zo ana zargin su da wasu abubuwa, amma da me aka saka musu ma? Da wasu mukamai ma na ci gaba da wakiltar Najeriya, tamkar kamar Najeriya ta su ce su kaɗai. To kalli irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, shi sa kowa in ya zo. Sannan akwai wasu janar janar da aka kama a shekarun baya bisa zargin almundahanar kuɗaɗe miliyoyi, kuma gashi sai ka ji an ce ana court martialing, wato shari'ar sojoji, sai ka ji labari ya lif. To irin wannan ba a hukunta su jami'an tsaron da suke irin wannan. Kuma a cikin waɗanda aka ba shugaban ƙasa yau afuwa kwanan nan, har da wani babban soja da ake zargi da ɗaukar makamai yana ba wa 'yan bindiga da 'yan ta'adda da sauransu. To shi ma sai shugaban ƙasa ya kalli nan. Sannan a kalli ɓangaren 'yan sanda ma, ba wai sojoji kaɗai ba da sauran manyan hafsoshi, domin me tsaro yana farawa ne daga sama har zuwa ƙasa. Da kuma yadda Abdurrahman yake magana al'umma, wai me yasa su hafsoshin tsaron nan da jami'an tsaro ma ba su da masu ɗauko musu bayanai na ƙarƙashin ƙasa tun daga ƙasa a zo a gaya musu, sannan su yi amfani da shi? Amma sai kawai an kullum suna on abin da bature ke cewa on the defense, wato kullum sai dai a kawo musu hari sai su tafi karewa, maimakon su su riƙa yunkuri suna. Saboda me akwai lokacin da aka ce ma an ba da labarin cewa za a kai hari wuri kaza.
Na'am.
DSS sun fitar da wannan labarin ya yaɗu, amma har sai da aka aiwatar da harin sannan aka zo kuma. To duk irin wannan wani hukunci aka ɗauka?
To da yake watakila akwai wannan zargi na rashin ɗaukar matakan da suka dace ko na rashin sani ba sabo. Abdullahi Tanko Bala, idan muka dubi a baya bayan lokacin da aka juyin mulki a wasu ƙasashen yammacin Afirka na kusa da Najeriya, ita ce jamhuriyar Nijar. Shi babban hafsan tsaron Najeriya ɗin Christopher Musa, wanda shi wannan abun ya shafa a yanzu. Tsoho ya fito ƙarara ya ce babu ranar da za a samu ko da alama ne na cewar za a yi abin da ya faru a Nijar a Najeriya. To amma yanzu idan har wannan sauyi garan bawul ɗin da aka yi misali yana ɗaya daga cikin alamun tabbatar da cewa an yi yunƙurin juyin mulkin a makon da ya gabata, me waɗancan kalaman ke nuna domin ya daɗaɗa shugaban ƙasa kenan ko da a'a, yaya abun yake?
To wannan kalamai ne na raɗin kansa, watakila shi ne fi sani akan ainihin abin da ya faɗa domin kariya ko kare kansa ko kuma daɗaɗawa ubangidansa. Amma abin da yake dai a zahiri shine jami'an tsaron Najeriya ko sojoji da ake ɗora alhakin tsaro sun sha ƙorafi, musamman ƙananan sojoji, cewar su fa wannan aiki a shirye suke, kuma sun sadaukar da rayuwarsu, sun sadaukar da ransu, za su shiga su yaƙi 'yan ta'addan nan, amma abin da suke buƙata a ba su makamai. Babu, an ƙi a ba su makamai, sai da a tankaɗa su a musu ingizame kan turuwa. Kuma sannan babu ma wani haƙƙi na kyautata musu ko kyautata iyalansu. A haka suke haƙuri, a haka suke yaƙi, suke yaƙin tun suna shiru, yanzu har ta kai soja zai fito ya faɗa ƙarara cewa ba a musu kaza kuma ba su da kaza.
Ka tura soja ba da bindiga, su wa'ancan suna da makamai gashi har ma sun fi ƙarfin sojojin. Ya za su yi? Ka gani? Kuma sannan ga abokan da suke ƙasashen da suke maƙwabtaka da Najeriya, musamman Nijar. Da yawa al'umman da suke kan iyaka tsakanin Najeriya da Nijar hankalinsu ya fi kwanciya wallahi da sojojin Nijar. Saboda su suke rako, suke kora su biyo 'yan ta'addan nan har cikin Najeriya su yi maganin su, amma sojojin Najeriya ba sa yi. Sai an zo an yi abin da kawai shikenan, kwana 2 sai ga abu ya dawo. Ka gani?
Ba ka gani watakila ko in dambu yayi yawa ne ake gani?
Wani dambun? A zuba masa mai ka gani mana.
Ashe?
A ƙwarai kuwa. A ce wani dambu yawa ba jin mai. Ai a ba da kayan aikin kuma a ba su ƙwarin gwiwar a kuma saka masa raga masu aikin. Kaga aiki da cikawa. Ana ganin ana yaban sojojin Najeriya sun je sun yi abin a Liberia. Ba su yi ƙoƙari ba. Ƙasashe da dama sun je sun kwantar da abin da tarzoma.
To yanzu in har Hajiya, idan abin da Abdullahi Tanko Bala ke cewa rashin kayan aiki ne ke hana a ga tasirin jami'an tsaron nan, shin ya za a kwatanta wannan garan bawal ɗin da aka yi? Garan bawal ɗin ake buƙata ko dai kayan aiki?
To ana bukatan garan bawul ɗin. Na farko saboda dalilai na rashin aikin, rashin tabbatar da dalilan da aka ɗora su waɗanda aka sauke ɗin. Idan har cikin shekaru 2 kwalliya bata biya kuɗin sabulu kamar yadda aka ɗora su ba, akwai buƙatar garan bawul. Bayan haka ba garan bawul ɗin kawai ake so ba, dole a samar da kayan aiki. Su waɗannan 'yan ta'addan da suke cikin daji kam, ina suke samun waɗannan makaman? Ta ina ake, ta sama ake jefo su? An ce waɗannan da suke wa'ata da zaune tsayen nan suna da makamai da jami'an tsaro ba su da shi. Me yasa ba za a samar musu ba? Yanzu idan kana bin hanya, wallahi sai ka saukar da kanka. Waɗanda ake ajiyewa, sojoji da ake ajiyewa a daji, wai su suke kula da tsaro, saboda ka kama hanyar Abuja zuwa Kaduna, za ka tarar da road block iri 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 na jami'an tsaro, amma kowanne ka je ƙoƙari suke suna roƙonka wani abu. Da Allah ka your officer dey work, ka ba mu dan ruwan sha, ka ba mu nan. Idan kana kula da su za su kalle ka ne? Wallahi ba za su kalle ka ba.
Na'am.
Idan da ana kula da su.
Abdurrahman Hassan, dama ita Najeriya kamar yadda ake mata ikirari giwa ce a tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka, ita ce ke tsawatarwa a duk ƙasar da aka samu irin wannan barazana na girgiza dimokuraɗiyya. So gashi ita ma yanzu bisa ga dukkan alamu abin da ake gana su ƙasashen Afirka kamar wutar daji ya fara shafar ta. Me wannan yake nunawa ta fuskar idan muka tsallaka ta fuskar siyasa?
Eh to, amma dan yunkuri ba a kifar ba, ai ba nasara ba ce ba. Kuma in ka ba wasu ƙasashe wasu sun tsallake juyin mulki 20, 15, 17 har ba iyaka.
Amma gani ake dama misali kamar lokacin da aka yi a Nijar, Burkina Faso Da Mali, shi shugaban ƙasa kamar yana jagorantar ɗaya daga cikin haɗakar ƙungiyoyin da ke haɗa kan Afirka ɗin, kuma shi yake nuna cewar shi irin wannan abun bai yarda da shi ba da yake faruwa wasu ƙasashen Afirka.
Amma a'a, an yi ba a samu ba.
Wannan ya ƙara nesan ta tsammanin faruwar haka a Najeriya. To amma gashi yanzu an fara jita-jita ɗin.
Eh to, abin takaici ne kuma abin ɓacin rai, saboda in ka diba dai kusan Najeriya a ƙasashen yammacin Afirka ita ce giwa. Kuma a demokradiyya ina tsammanin in bata zo ta farko ba ta zo ta biyu kusan kaf a yankin yammacin Afirka, game da irin yadda demokradiyya ta girku a Najeriya, kuma a ce an samu irin wannan yunkuri ko da ke bai nasara ba. To kaga akwai ban tsoro, akwai fargaba game da irin halin da ake ciki a yanzu na wannan lokaci na globalization, na ci gaban duniya. A ce an samu juyin mulki a Najeriya, ai koma baya ne, kuma koma baya ma ga Afirka baki ɗaya. Saboda Allah kaɗai ya san irin abubuwan da abin zai haddasa.
To Abdullahi Tanko Bala, idan muka ci gaba da duba abin ta fuskar siyasa, mu koma cikin gida a Najeriya, akwai har yanzu waɗanda ke kallon wannan abin da ya faru na yin garan bawul a matsayin wata dabara na ma asalin rumo, wato jita-jitan juyin mulkin kawai ba da gaske ba ne, gwamnati ce ta shirya saboda ta samu hujja mai ƙarfi da za ta iya canza waɗannan shugabannin jami'an tsaro saboda ta shirya turakanta na cimma kotun kare zaɓen 2027. Yaya kake kallon wannan?
To, Najeriya tana bin tsarin shugaba ne mai cikakken iko. Idan shugaba yana so ya abu, baya buƙatar wasu ya zo ya yaudari jama'a. Kai tsaye gaba gaɗi, duk da dai siyasar ake. Zai yi abin da zai bayar, misali ce ya yi sauke su, ya naɗa wasu. In ya ga dama yana iya rushe majalisar zartarwa gaba ɗaya. Ya naɗa sabbi. Wannan kundin tsarin mulki ya ba shi dama. Saboda haka ba sai ya ta wani rara gefe ba. Babban ni abin takaici, abin da ke damuna, ke ɓata min rai.
Game da sha'anin tsaron Najeriya shine rashin haɗin kai tsakanin waɗannan jami'an tsaron. Misali, za ga sojan sama baya musayar bayanai da sojan ƙasa, sojan ƙasa baya musayar bayanai da hukumar leƙen asiri ta cikin gida, duk tsakaninsu da waɗannan hukumomin. Sai ka ga wani ya samu bayani da ya kamata a ce an haɗa kai gaba ɗaya, amma ba za su bayar ba. Kowa na so a ce shi ne iyi. Misali, akwai wanda muka taɓa hira da su. A hira dai na irin interview ta 'yan jarida, yake cewa babban abin da ke damun su shi su 'yan sojin ƙasa ne. Shine su ne akan gaba. Ka gane? Su kuma sojin sama za su tashi jirgi su je su yi lugudan wuta. To amma idan aka tashi aka yi nasara, na saman kawai su suke cewa su sun yi nasara.
Kowa yana son ya
Ko kuma a na kasan su ce a'a, Duk da dai gaba ɗaya ka haɗa kai, amma kawai za a ce a yi military.
bajinta.
Saboda haka infantry su suka je suka yi yaƙin. Saboda haka idan aka zo sai a ƙyale ka, sai ka je ka gaza shi kenan.
Kowa yana son ya ga na kowa.
Kowa na son ya ga cewa shi yayi. To muddin ba a samu wannan haɗin kan ba a tsakanin jami'an tsaron nan, to in za a shekara 100 haka za a ta tafiya. Kuma su ina jin ka.
Na yi tsammanin lokacin da Shekar Sofa ya je ya mai ya sadu da shugaban hafsan hafsoshi na Nijar kan maganar ƙarfafa tsaro na iyaka, saboda 'yan ta'addan da ake an koro su nan sun shige can, in sun shiga nan sai ta nan, in suka yi banna Kamaru sun shiga Najeriya, in aka kore su daga Najeriya su shiga Kamaru.
Ai ba mai ba ko Burkina Faso zai je. In dai babu wannan kudirin a zuciyarsu cewa ana so din a kawo ƙarshen abin, to wallahi ba za su yi ba. Idan da gaske ake wannan matsalar tsaron da tuna
saboda ni dai na tsammanin za a haɗa ƙarfi da ƙarfe su yi aiki tare na ganin cewa sun tabbatar da tsaro a tsakanin iyakoki.
Kamar sulhu ne da ake cewa idan an sulhunta da 'yan ta'adda a nan, sai su bar inda aka yi sulhun, an yi sulhu da su, sai su canja wuri, sai su saboda sun san cewa can kuma ba wanda zai kula da su, suna jira kuma can aje a yi sulhu da su, sannan sai su sake koma inda ba za a kula da su ba. To ainihin idan su ɗin ba su haɗa kansu suka tunkari matsalar ba, babu yadda za a yi a shawo kan wannan matsalar.
To da wannan
haɗin kan mata tabbata, shi kansa mashawarcin tsohon shugaban ƙasa ya samu rigima da manyan hafsoshi da kansa, duk janar janar da kuma na lokacin suka ce eh lalle tabbas ta tabbata ba su da haɗin kai. Kuma yanzu mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro tsohon ɗan sanda ne, yayin da su kuma wannan manyan hafsoshin tsaron sojan sama ne da sojan ƙasa da sojan ruwa. Akwai wannan shi ma wannan takun sakar tsakanin su, shi ma nan kana ganin akwai wani haɗin kai ne? Saboda haka sannan kuma ya kamata a wani abu guda ɗaya shine kuma Abdulrahim, a koma a kalli 'yan ƙasa, halin da 'yan ƙasa suke ciki na masifar talauci da tsadar rayuwa, shi ma fa shi ne ma babban matsalar tsaron to.
To amma baka kallon wannan kamar a matsayin jan daga na wataƙila shirin tunkarar zaɓen 2027?
Maganar zaɓe, shi ɗan siyasa dama yawanci duk abin da yake gabansa kawai shine shi ya za a yi ya koma kan kujera ko ta halin kaka. Dan misali in ba wani abu da zaka gani ma ka ce dan siyasa yanzu yana a Najeriya dan al'umma. Kullum maganganunsu shine ko a majalisa suke sai kaga hira suke suna gabatar da kudurori da suka shafi iya shi ci gaban su yasu yasu, batun ƙarin kuɗin su, batun kaza da kaza, duk wani abu da ya shafi al'umma babu shi. Amma wannan batun da ya shafi al'umma muna nan da kai da shekara mai zuwa ɗin nan zaka ga an fara kawo su dan a yaudara al'umma, saboda mu talaka an san mu kawai da an zo an san muna fama da yunwa dama, da an ba mu kaza ko shi da sai mu zaɓen a ƙara cutar mu shekara 4 a ƙara haka haka.
To, da yake Abdurrahman, a jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashen yankin Sahel an riga an tsunduma tsundum, za a ce an zo har wuya cikin wannan mulki na sojoji.
ba mu da wannan
Menene kake gani zai iya zama mafita ga Najeriya a halin da take ciki yanzu? Na za a iya cewa gaba kura baya sa yaƙi ko dai yaya, saboda babu yadda za a yi a ce an bambanta wannan abu da siyasa.
Ai adalci kawai, tabbatar da shari'a ta gaskiya, talaka abi mai hakin shi. Duk inda aka yi adalci to za a zauna lafiya. Me yasa aka samu wannan yamutsi cikin ƙasashen yankin Sahel? Rashin adalci ne. Mutane sun gaji, sun gaji, sun gaji. Ba wai dan ba yanda za a yi ne, mutane sun gaji, an yi wahala, ka yi karatu, ka yi ilimi, ka zo ka zama banza shekara da shekaru. Jahilin unguwar kuwa da bai taɓa komi ba ya yi gida, ya yi bene, ya yi komai. Kai kana nan zanne, kana da digiri, kana da master, kai doctor ne, komai kana nan, amma kana nan kana gindin shin shayi.
To Hajiya, a ƙarshe Cikin ƙanƙanin lokaci, wani fata kike da shi na ganin cewar wannan garan bawul zai shafe babin rashin tsaro da ake fama a Najeriya?
Takaici ya yi yawa mana.
To, fata na shine Allah ya sa kamar yadda muke tunanin cewar an yi wannan sauyi ne saboda a samar wa Najeriya makoma mai kyau.
Ya tabbata haka aka ce fata na gari lamiri.
Na'am.
Duk da cewa wato tsaro kusan Najeriya ce baki ɗaya, amma an san tsaron nan ya fi taɓarɓarewa a arewacin Najeriya. To abin takaici, ministan tsaro ɗan arewa ne, mataimakinsa shi ma ɗan arewa ne, amma kuma a yankin su ake fama da wannan abin. Saboda kawai an sa bambancin siyasa, kada a bari wanda yake kan shugabancin jihar idan tunda ba ɗan jam'iyyar su bane, to kada yi nasara.
To amma baka ganin kamar watakila an yi amfani da salon ba da wuƙa da nama don a yanka kan gabar da
To masana tsaron ne su?
Wace wukar?
Gashi an ba babban ministan tsaro da mataimaki duka.
A takushe? Wuka ba kai. Me zai yanka?
Sai ya danna.
Ai a bashi dama, a bashi wukan da nama, a bashi wuka ya zama mai wuka mai kaifi. Amma ka zo kana ministan tsaro, sannan mataimakin na ministan tsaro kuma a yankin ku, amma a ce wannan abu yana ana dillancin jama'a.
To masu mu, da fatan kun ji daɗin yadda wannan shiri ya kasance kenan. A madadin abokan aiki da kuka ji muryoyinsu, Abdulrahman Hassan nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na DW.